Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Duk sanda kika zo fili ba za su burge kowa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Zaman Gidanmu, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Emeka ya ɗauko Abdullahi daga airport, ba su wuce gida ba, kai tsaye Abdullahi ya ce ya fara kai shi office. Sai da suka je ya iske tarin ayyuka. Bai iya taɓa komai ba saboda aikin ya yi yawa sosai. Sai dai ya ce zuwa gobe. Gaisawa kawai suka yi da sauran ma'aikatan da ke ƙarƙashinsa, suna masa barka da dawowa. Daga nan gida ya ce Emeka ya wuce da shi bayan ya tura wa Paulina saƙon ya dawo gari yanzu. A ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Wasila na zaune ta ji horn da kuma ƙarar buɗe gate, da hanzari ta miƙe saboda yadda take jin kanta, ko sutarta jikinta ba ta yi tunanin yi ba. Ta kama hanyar fita daga falon, ta kunno kanta kenan suka kwashi karo da Abdallah har sai da suka kume goshin juna. Bayan suka ja da sauri, kowa na dafe goshinsa yana kuma bin ɗan uwansa da kallo. Wasila da ta ga Abdallah kamar daga sama ta zaro ido tana bin sa da kallo. Bakinta da jikinta rawa yake yi sosai, tana faɗin, "Di, kai ne?" Murmushi ya saki kawai yana binta da kallo cike da mamaki. Bai samu zarafin magana ba, ta yau kansa tana sakin ihu kamar zarariya. Ƙarfinsa ne yake jikinsa shi yasa ya tari Wasila da hanzari bata kada su ba. Ihunta shi ya fito da Josephine da su Jamila hankali a tashi. Amma kuma sai suka yi turis ganin Abdallah. Wasila bakinta ya kasa rufuwa. Ta kalli su Jamila tana faɗin, "Kun gan shi ko? Maidi ya dawo gare ni. Dama na riga na faɗa muku Abdallah ba zai taɓa juya min baya ba. Wayyo Allah daɗi." Hawayen farin ciki ne suke zubo mata. Jamila da Hafsat suka saki ajiyar zuciya suna wa Abdallah sani da zuwa. Josephine kuwa bakinsa ya ƙi rufuwa. Riƙo Wasila yayi yana kallonta, banda murmushi babu abin da yake mata. Jakar hannunsa take son karɓa amma ya hana ta. Kallonsa take tana ƙara shafa fuskarsa. Hannunta ya riƙo da ƙarfi yana faɗin, "Nuri, ba mafarki kike yi ba, ni ne fa." Faɗawa ta yi gefen kafaɗarsa tana faɗin, "Wallahi di na fidda rai da zaka sake dawowa gare ni. Na ɗauka su Hajiya sun raba ni da kai kenan har abada." Ta faɗa lokacin da suke haura step ɗin zuwa cikin ɗakin su. Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Me yasa? Ko shi yasa duk kika rame kin ki kwantar da hankalinki? Babu mai raba mu sai Allah. Kuma me kika yi wa su Hajiya da za su raba mu? Babu ma wanda ya damu da ke gaskiya." Ya faɗa yana ƙara kallonta cike da ƙyamar kanta da ke tashin wari. Gabanta ne ya faɗi, ta tsaya cak tana kallonsa. Daidai lokacin da suka shiga bedroom ɗinsu, cikin karyewar murya ta ce, "Haka ne, amma ba za ka sake bari na ba ko di?" Yana ajiye jakar hannunsa akan gado ya ce, "Dama ba barin ki nai ba, na je duba iyayena ne, wanda na daɗe ban je ba, suna da haƙƙi a kaina wanda idan ban sauke ba, Allah zai iya kama ni. Na san kuma ke ma za ki so mijinki ya zama mai sauke nauyin iyayensa ko? Kar ki damu, idan zan koma sai mu koma tare, gudun kar na barki ki ƙara shiga wata damuwar." Tsurewa Wasila ta ya tsaye tana bin Abdullah da kallo yana tuɓe kayan jikinsa. Cikin rawar murya ta ce, "Baucin zaka koma di?" Bai ba maganar ta muhimmanci ba ya ce, "Eh mana, ai daga yanzu insha Allah duk bayan sati 2 zan dinga zuwa can. Bana son na ƙara saka sa damuwar da na saka su a farko Nuri." Ya faɗa yana jan tawal ɗin da ke rataye a ƙofar banɗaki ya ɗaura, kai tsaye kuma ya shige banɗakin. Bayan Wasila ta ja ta dafe hannuwanta da ƙirji, idanuwanta suka firfito waje. Faɗi take, "Wayyo Allah, ta shiga uku. Wani irin abu ne yake shirin faruwa da ita?" Kalli yadda Abdullah yake faɗa mata magana babu wannan tsoron da jin maganarta da tsananin son da yake mata. Lallai ta yi kuskure babba da ta ba waɗannan tsofaffi dama har suka samu damar kusa raba ta da Abdallanta. Ya zama dole ta miƙe tsaye ta nuna musu wace ce Wasila. Wallahi ko za ta yi yawo tsirara sai ta ƙara mallakar Abdallah a tafin hannunta kamar yadda ta same shi da farko. Bata jira komai ba ta fito daga ɗakin da hanzari, bibbiyu take haɗa steps ɗin kamar za ta kife. Falo ta isa tara da wayarta da ke kan kujera ta lalubo Mamsi, wacce ringing uku ta ɗaga. Cike da masifa Wasila ke faɗin, "Momi, Abdallah ya dawo daga Bauchi yanzu nan, amma kuma sun gama lalata mana komai. Yanzu ma gaya min yake zai dinga zuwa duk bayan sati 2. Momsi, kada ki bari shegun iyayen nan nasa su sake nasara a kaina. Idan boka ɗan dogaji ba zai iya ba, ni ki nema mana wani."
So nake a raba su rabuwa ta har abada, za su san da wa suke zancen. Ta ƙara shafaɗa tana huci kamar wata macen zakanya. Dariya Mamsi take ce da shi, sannan ta ce, "Yaro yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka. Ki kwantar da hankalinki. Tun kafin ki zo duniya boka ɗan Dogaji yake min aiki akan mahaifinku, kuma ban taɓa ganin na ƙasa ba sai nasara. Ke ma ki sa a ranki ba za ki taɓa ganin na ƙasa al'amuranki ba. Wasila, ki bar ni da su, zan nuna musu ba su isa ba. Wallahi gobe idan Allah ya kai mu zan yi sammako na je na samu boka. Ki da kwantar da hankalinki kawai, Abdullah naki ne kuma zai ci gaba da zama naki har abada." Murmushi Wasila ta yi ta ce, "Na yi trusting ɗinki mommy, sai na je ki." Daga haka ta yanke kiran, sannan ta tsaya ta yi shiru. Kada kai kawai ta yi ta haura saman da sauri, tana komawa bedroom ɗin ta iske Abdullah ya fito daga wanka, yana gaban dressing mirror yana tsane kansa da ƙaramin towel ɗin da ke hannunsa. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta fara takawa zuwa gare shi. Ta baya ji ta rungume shi tana faɗin, "I miss you di." Bai mata magana ba illa waigowa da yayi ya bambare ta daga jikinsa yana faɗin, "Na sani, ki shiga ki yi wanka Nuri." Tsam ta yi tana kallon sa. Jakar da ya zo da ita ya ɗauka, sannan ya ajiye ta a saman stool ɗin gadon. Da kallon Wasila ta bi shi sanda yake ƙarasawa gaban wardrobe ɗin ɗakin. Ba tare da ta ƙara magana ba ta nufi jakar tana buɗewa. Hannu ta saka ta fito da goron rubutun tare da farar takarda mai ɗauke da addu'o'i. Gabanta ne ya faɗi, ta waiwaya tana faɗin, "Di, menene wannan?" Waigowa ya yana kallonta, da sauri ya bar abin da yake yi ya ƙara so gare ta, ya karɓi duka abubuwan ya mai da su cikin jakar, yana faɗin, "Magunguna na ne, kar ki ƙara taɓa su, ba abun wasa ba ne." Ya faɗa yana ɗaukar jakar. A cikin wardrobe ya buɗe ya tura ta. Wasila da ke tsaye ta ji wani jiri na ɗibanta, idan ta gani daidai addu'o'i ne ta gani a rubuce. To ruwan fa na menene? Bata gama mamaki ba ta ga Abdullah ya shirya cikin riga da wando. A gaban idanuwanta ya shimfiɗa sallaya ya tada sallar azahar. Bata gama mamaki ba sai da ta ga ya idar ya ɗaga hannu sama yana addu'a sannan ya shafa. Tana tsaye amma ji take yi jikinta kamar ba nata ba. Ninke sallayar yayi ya waigo yana kallonta cike da mamakin ganin yadda ta wani canja gaba ɗaya. Ga AC a ɗakin amma tana gumi. Bai kai ga magana ba ta yi wuf ta shige ban ɗaki. Mele baki yayi sannan ya ɗauki wayarsa ya fice daga ɗakin. Yana lalubo nambar Paulina domin kewarta ne ya fi damunsa ba na Wasila ba. Kuma ya ga alamar duk dabarar da zai yi mata ba za ta bar shi ya fita ba, balle har ya je wajen Paulina. A ɓangaren Asma'u kuwa ta sanya irin cin zarafin da Umma da Hajiya Iya suke yi mata. Tun daga wannan rana walwalarta ta ragu. Ko a asibiti sai da Sista Bahijja ta yi ta tambayar ta ko ba ta da lafiya ne, amma ta ce lafiyar ta kalau. Ganin ba ta son maganar ne ya sa ta rabu da ita, amma yadda ta karanta Asma'u Ladan ta san akwai abin da ke damunta. Kuma sanin halinta na zurfin ciki sai bai sa ta matsa mata ba akan ta ji ko menene yake damunta. Tun daga lokacin ta rage fitowa tsakar gida, ba kamar da ba da take fitowa su yi hira da Anta Amarya ko su Baba Lami, amma yanzu ta ɗinke, idan ta dawo daga asibiti tana ɗaki a kwance ko tana karatu ko kuma tana danna waya. Idan ko bata da aiki, idan ta gaji da zama a gidan, gidan Amma take tafiyar ta sai yamma ta dawo. Ko Anta Amarya da ta dawo ta fahimci wani abu na damun Asma'u, amma sai bata yi karambanin tambayar ta ba sanin halinta na shagen zurfin ciki. Amma a cikin ranta tana addu'ar Allah ya kawo Asma'u ɗauki da gaggawa. Ita kuwa Asma'u duk damuwar mafarkan da take yawan yi kwana biyun nan da zarar ta kwanta barci na wani bawan Allah wanda ba a bayyana mata fuskarsa ba. Yana cikin wani ƙaton rami mai ɗauke da kunamu da macizai da wasu ababe marasa kyan gani. Ta cikin rami yake miƙo mata hannu alamun ta taimake shi, sai ta rasa yadda za ta yi. Dan kwalinta take cirewa ta yayyaga ta ƙulla ta warga masa. Idan ya kama kenan tana ƙoƙarin jawo shi, sai kuma wata mata ta bayyana, ita ma bata ga fuskar ta ba. Ta yi warge da ita ta faɗi gefe, kuma ta tura mutumin ya koma cikin ramin tana wani dariya mai ban tsoro. A daidai lokacin ne Asma'u ke farkawa a firgice. Tun ranar da ta fara wannan mafarki abin yake damunta. Idan ta farka ba ta komawa barci, sai ta ɗauro alwala ta zo ta fara sallah, tana roƙon Allah ya kare ta, duk da bata da ilimin fassarar mafarki, amma abin yana damunta, ganin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba take yin wannan mafarkan. To kuma dai menene, tabbas yana buƙatar taimakonta. Abin mamaki kuma mafarkin da ta yi na ƙarshe sai ta ji ana kiran sunanta da ƙarfi daga cikin ramin. Ko ta yi niyyar zuwa gaban ramin don taimakonsa, wannan muguwar matar ba ta barinta. Abin duk ya biya dame ta. Kafin wani lokaci ramarta da damuwarta sun bayyana a jikinta da kuma fuskarta. A can Bauchi kuwa misalin ƙarfe 4:30 na yamma, Profesa Mahmud Abdullah Azare yana zaune a cikin ɗaya daga cikin manyan kujerun falonsa yana karanta wani littafin azkar. Yana sanye ne da wata jallabiya doguwa mai ruwan toka har da wata hula mai kama da taɓanika ji hadisi. Idanuwansa sanye da wani gilashi wanda ke taimaka masa wajen karatu. Gefe ɗaya kuma ƙira'a ce ke tashi daga cikin.
Katuwar talabijin ɗin da ta mamaye falon. Tashar Manara TV ne suka sanya karatun Alƙur'ani cikin Suratul Ankabut. Hajiya ta yi sallama ta shigo falon. Cikin kulawa ya amsa mata sallamar ta yana ƙoƙarin gyara zamansa. Lokaci ɗaya yana kallon ta. A kusa da shi ta zauna tana faɗin, "Barka da hutawa, malam." Bai ɗago ba sai da ya ida karatun da yake, sannan ya janye idanuwansa. Lokaci ɗaya yana rufe littafin azkar ɗin da ke hannunsa. Dubansa ya kai kan Hajiya, sannan ya saki murmushi yana faɗin, "Yauwa Hajiya, Hajiya uwar Abdallah bawan Allah," ya faɗa da sigar zolaya. Murmushi ta saki tana faɗin, "Kai malam, baka rabo da zolaya, yau kuma kirari ake jin yi ne?" Murmushi ya saki sannan ya ce, "Eh mana, wato Hajara, kowa ya gama lura da ke, idan ana son ganin haƙoranki a waje to ayi miki zancen Abdallah. Ciwo ya ƙare ko, tunda yanzu baffan na kula da uwarsa da kyau da kyau," ya faɗa yana ‘yar dariya. Kunya ce ta kama Hajiya, ta ɗan dara tana riƙe baki. Dariya malam ke mata cike da farin ciki ya ce, "Ya kike riƙe baki, ko na yi ƙarya ne? Tsakaninki da Allah zaki faɗa." Bakinta a washe ta ce, "Ni ban ce ka yi ƙarya ba, malam." Dakatar da ita yana faɗin, "A'a, a bar maganar maman Nafisa, tunda dai aikin san gaskiya," ya faɗa yana kallonta, lokaci ɗaya yana mata dariya. Gyara zama Hajiya ta yi sannan ta ce, "Malam, wajen ka na zo fa." Karkato da hankalinsa ya yi kanta bayan ya saka hannu ya riƙe ƙarar sautin karatun da ke tashi, sannan ya maido da hankalinsa kanta yana faɗin, "Ina jin ki Hajiya, Allah dai ya sa lafiya." Muskutawa Hajiya ta yi sannan ta ce, "Wani tunani na yi game da Baffa, malam." Da mamaki ya kalle ta sannan ya maimaita sunan da sigar tambaya ya ce, "Baffa kuma?" Cike da ƙwarin gwiwa ta ce, "Eh malam." Duk da yanzu hankalinsa ya dawo jikinsa, ya fahimci mu ne iyayensa na har abada wanda bai da kamar mu. Addu'ar mu bata faɗi ƙasa banza ba malam, tunda yanzu zaka ga duk safiya sai Baffa ya kira mu yana tambayar lafiyar mu, wanda a baya ba mu samu wannan damar ba. Ta dakata tana sauke numfashi. Malam na kallanta ya kaɗa kai yana faɗin, "Ina jin ki Hajara." Ci gaba ta yi da magana da cewa, "Shi ne na zauna na yi tunani, me zai hana mu samu wani abu wanda zai dawo mana da ɗanmu gaba ɗaya gare mu, wanda ko bai zo domin mu ba zai zo don wannan abin da za mu yi masa?" A nitsa malam ke binta da kallo sannan ya ce, "Ban tare numfashinki ba Hajara, menene wannan abin da Abdallah ko bai zo don mu ba zai zo domin shi?" Cike da ƙwarin gwiwa Hajiya ta ce, "Mata." Da kallon mamaki malam ya bi ta sannan ya ce, "Mata kuma? Ta yaya Hajara?" Hajiya ta nufasa tana faɗin, "Ma'ana mu nema masa mata daga ɓangaren mu, mu aura masa ko da baya so, kuma mu ajiye ta tare da mu. Tilas Abdallah zai dinga waiwayar gida ko ba don mu ba ko don matar da ke tare da mu." Malam ya yi shiru yana nazarin maganar Hajiya sannan ya ƙara gyara zama. Gilashin idonsa ya cire ya ajiye akan hannun kujerar da yake kai ya ce, "Ban ƙi taki ba Hajara, amma wani hanzari ba gudu ba. Wace yarinya kike ganin za ta dace da yanayin Abdallah? Kar fa ki manta, shaɗaniyar matarsa bata bar shi haka ba. Duk da na san Abdallah ba zai bijirewa umarninmu ba, amma fa kin san yanayin da ake ciki Hajara. A zuwa neman ma yaron nan aure daga baya ya gudu ya bar mu da jin kunya. Idan mun yi haƙuri mun nuna juriya, mu iyayen Baffa ne, ba za mu taɓa ƙin ɗanmu ba. Amma matar fa da 'yan uwanta wata rana fa za su gaza har zuciyoyi su zo su ɓaci. Shi nake gudu Hajara tuntuni, shi yasa kika ga ban taɓa kawo shawarar mu matsawa Abdullah ya ƙara aure ba tun abin da ya faru na farko game da aurensa da matar da suke tare a yanzu." Hajiya ta kalle shi ta ce, "Duk na ji batun malam, kuma na yarda da kai. Amma da yardar Allah muna kai kukan mu gare shi, ba zai ƙara ba wannan shegiyar matar tasa dama a kansa ba. Maganar yarinya kuwa kwantar da hankalinka, ta gida ce, kuma kai ma na san za ka yaba da zaɓi na, za kuma ka yaba wa hasashe na malam." Kai tsaye ya ce, "Wace ce?" Sai da Hajiya ta murmusa sannan ta ce, "Asma'u ce." Ta faɗa fuskar ta na bayyanar da annuri. Cike da mamaki malam ke kallon ta sannan ya ce, "Wace Asma'un?" Kai tsaye ta ce, "Asma'un da ka sani malam, yar wajen Habiba." Tsan malam yayi yana bin Hajiya da kallo, ganin haka yasa Hajiya ta yi saurin cewa, "Dan Allah malam, kar ka ce a'a, wallahi kafin na tare ka da maganar sai da na yi addu'a sosai akan al'amarin, kuma na ji zuciyata ta nutsu da maganar. Maganar gaskiya Asma'u yarinya ce burin kowane namiji, ga ta da kima, ga tarbiyya, ga nutsuwa, ga hankali, uwa uba kuma ga addini. Na tabbatar maka alheri ne matakar Baffa ya samu dacen samun Asma'u a matsayin matarsa." A jir zuciya malam ya sauke sannan ya ce, "Haka ne, duk abin da kika faɗa akan Asma'u gaskiya ne, ni kaina shaida ne, tun daga mahaifiyarta nan muna tare da ita shekara da shekaru, kuma ba mu taɓa samun wata matsala ba sai abin da ba a rasa ba. Shin Hajara, kina ganin babu matsala ta ɓangaren ita Asma'un? Ɓangaren Habiba dai babu shakka na san babu matsala." Baki Hajiya ta washe sannan ta ce, "Babu matsala malam, Asma'u yarinyar kirki ce, Ba za ta ƙi abin da muka zo mata da shi ba. Yanzu dai ka fara yin istikhara akan al'amarin. Idan kai ma zuciyarka ta nutsu kamar tawa, sai mu tuntuɓi Habibar. Duk da na san ba za ta ce komai ba, sai a san abin yi. Ba na san abin ya ɗau dogon lokaci. Yadda kai yayi sannan ya ce, to shikenan, babu matsala. Zan yi zuwa gobe ko jibi sai na kira Habiban mu tattauna. Allah ya shige mana gaba. Hajiya ta karɓa da amin, sannan suka ci gaba da tattauna maganar. Hajiya na ta ƙarfafa masa maganar dan dai malam ya amince 100%. Aiko ta yi nasara domin shawarar Hajiya ta zauna sosai a cikin ransa. A can Bidda kuwa, Hajiya Kudrat tana cikin tashin hankali sosai sakamakon washe garin ranar da suka yi magana da Wasila ta nufi ƙauyen da Boka ɗan Dugaji yake. Sai dai kuma ta yi rashin sa'a domin ko da ta je bukkar boka tana rufe. Masu tsaron wajen ne suke sanar da ita cewa Boka ɗan Dogaji yana cikin bukkarsa, ya shiga yin wani aiki ne da ke buƙatar shiri, don haka ba zai fito ba sai ya yi wata ɗaya. Saboda haka duk mai buƙatar ganin sa sai dai ya jira har zuwa lokacin da zai gama aikinsa ya fito daga cikin bukkarsa tukunna. Hajiya Kudirat ta ɗora hannu a ka kamar ta kurma ihu saboda tsabar takaici da bakin ciki. Yanzu ya za ta yi da Wasila kenan, wacce tun safe take doka mata kiran tana so ta ji ta tafin ko kuwa a'a? Gashi a ka'idar aikin boka ɗan Dogaji, kafin ya fara yi miki aiki sai ya kafa miki dokokinsa, ciki kuwa har da zarar kin fara dogara da shi, to har abada ba za ki guje wa aikinsa ba ki je wa wani. Idan hakan ta faru, dukkan abin da ya faru da mutum shine ya ja wa kansa. Uwa uba kuma aikin nasa baya buƙatar garaje ko wutar ciki, baya son gaddama. Idan ya ce ga yadda abu zai tafi, kada ki nuna taurin kai, kawai ki amsa ki koma gida ki jira sakamako, kuma sai ka amince sannan yake fara maka aiki. Wani dalili shi ya hana Hajiya Kudir zuwa wajen wani boka. Ta koma gida cike da alhini tare da taraddadin abin da za ta faɗa wa Wasila. Ta san ko giyar wake ta sha ba za ta faɗa wa Wasila cewa ba ta ga boka ba, don yadda Wasila ta haukace tsaf za ta nemi wani bokan. Kuma yin hakan tamkar rugujewar rayuwarta ne da rayuwar Wasila gaba ɗaya. Shi yasa tana komawa gida kafin Wasila ta kira ta ta shirara mata ƙaryar ta ga boka ya ce su jira nan da sati ɗaya Abdullah ko garin Bauchi ya ji an ambata sai ya suma, balle har ya ce za shi. Har tana faɗin ya tabbatar mata da cewa ko gawar Abdullah babu wanda zai iya kai ta Bauchi. Jin wannan labari ya sa Wasila ta ji daɗi sosai kamar an tsunduma ta a cikin aljanna. A da ta fara sarewa, amma jin haka sai karsashinta ya dawo. Tana kuma lura da Abdullah yadda ya canja, yanzu ibada yake yi akan lokaci, baya wasa da ruwan addu'arsa. Dama na sati ɗaya ne ya kusa ƙarewa, kuma ko da wasa baya barin wardrobe ɗinsa a buɗe in dai zai fita, wanda kamar ya sani dan Wasila ta ƙudiri niyyar zubar da shi, sai dai idan bata samu dama ba. Bai daina santa ba, sai dai kuma ya canja, ya daina tsoronta. Babu wannan biyayyar da yake mata, yanzu idan yana mata magana har faduwar gaba take ji. Ga wani tattali da ta ga yana bawa iyayensa, ko da yaushe cikin kiransu yake yi, har da shegun kannan nan nasa su ma kiransa suke yi, suna wani iya yi. Abin ma baya damun Wasila, dariya yake bata. A cikin ranta tana faɗin ta ba su lokaci ne, kwana kaɗan ne ya rage Abdallah ya ƙara zama nata a karo na biyu. Ko Paulina ta ga ya canja, amma bata damu ba, domin ta fahimci alƙadarin Wasila ne ya fara karyewa, bata nuna masa komai ba. Suka ci gaba da sheƙe ayarsu son ransu, don kullum suna nanike da juna, domin Paulina tana daraja Abdullah, zuciyarta na son sa, gashi dai ba addinin su ɗaya ba, amma ta fi kowa sanin kyawawan ɗabi'un Abdullah da kowace mace za ta yi fatan ya zama nata har abada. Ya yi mata komai a rayuwa, ya zama uwarta, ya zama ubanta, ya maye mata gurbin ‘yan uwa, kuma ya zama wani ginshiki a gare ta. Shi yasa take fatan ita ma ta samu dama ko yaya ne ta saka masa da abin da ya yi mata, duk da ta san har abada Abdallah ba zai taɓa aurenta ba. Ita ma kuma ba za ta aure shi ba, saboda ba lallai ba ne su ƙara maimaita shekarun da suka yi a baya ba. Bayan kwana 2 da yin maganar Hajiya da Malam, Professor da kansa ya kira Hajiya da Habiba falansa. Bayan shi ma ya bi shawarar Hajiya ya yi istikhara akan al'amarin, kuma alhamdulillah zuciyarsa ta nutsu da abin. Ya kira Yusuf a waya ya sanar da shi abin da Hajiya ta zo da shi. Farin cikin da Yusuf ya shiga ya kasa ɓoyuwa. Duk da bai taɓa ganin Asma'un ba, amma yana jin Zainab tana yaban kyawawan halayyarta. Kuma ko ba haka ba, idan har ka san wace ce Maman Fati, za ka so haɗa iri da ita. Sakamakon mace ce mai kyawawan halayya da ɗabi'u masu kyawu, duk da wani lokacin albasa ba ta halin ruwa. Sanda da suna tattaunawa da malam inda suka tsaida magana akan gobe Yusuf zai dako sammako.
Ya zo nan Bauchi, jibi idan Allah ya kai mu sai su tafi Dutse wajen mahaifin Asma'u domin nema wa Baffa aure a karo na biyu, tunda dai an tsaida magana kuma bai kamata a tsaya ɓata wani lokaci ba, duk da wani lokacin gaggawa aikin shaiɗan ne, amma kuma shi ma wani lokacin a bari ya huce yana kawo rabon wani. Malam ne ya kora Maman Fati shawarar da suka yanke da Hajiya. Daga sama Maman Fati ta ji maganar ta dinga maimaita sunan Asma'u da Baffa a cikin ranta. Lokaci ɗaya a zuciyarta na tsinkewa, ba ta da abin da za ta ce, kila dama shine mijinta tuntuni, duk wannan badakalar da ake yi. Kallon malam ta yi da Hajiya sannan ta murmusa tana faɗin, haba malam, menene nawa a ciki? Ai kai da Hajiya kun fi iko da Asma'u, ‘yar ku ce ta har abada, kuna da ikon zartar da dukkan abin da kuka ga ya dace da ita. Hakika kowace mace za ta yi fatan Baffa ya zama mijinta, duba da tarin nagartar da Allah ya yi masa. Na ji daɗin yadda kuka nuna sha'awar ku kan ƙara haɗa zuri'a da ni, babu damuwa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ni me nawa a ciki sai abin da mahaifinta ya ce, ni uwar Baffa ce, ga uwar Asma'u nan kusa da kai. Saboda haka kada ma wani abu ya taso a sake kira na ko a saka na a ciki. Ta faɗa kai tsaye sannan ta tashi ta fice daga falon. Hajiya da Malam suka bi ta da kallon sha'awa. A kullum kawai Habiba na burge su, ba ta da kwaramniya ko hayaniya, ba ta kuma nuna ‘ya'yanta nata ne. Ta fi ƙoƙarin jan sa antina fa a jiki fiye da su Fati, ita kam haka Allah ya halicce ta. Bayan fitarta magana suka ci gaba da yi na yadda komai zai tafi daidai. Malam ya tsaida maganar sai sun dawo daga Dutse sannan zai kira Abdallah ya sanar da shi. Cike da fara'a Hajiya ke faɗin sai wannan karan ta san Baffa zai yi aure domin shagali za a yi kamar ba gobe. Malam bai ce komai ba illa murmusawa da yayi kawai yana kallon Hajiyar. Ita ko Maman Fati ɗaki ta koma ta zauna a gefen gado tana tunanin makomar Asma'u matuƙar tawar Baffa. Ba tsoron kowa take ji ba sai tsoron shaiɗaniyar matar Baffa Wasila, ba ta da imani ko kaɗan, yadda ba ta ƙaunar iyayensa su raɓe shi, ta tabbatar ba za ta bari wata mace ta raɓe shi ba, duk da tana da kawaici akan Asma'u. Amma fa maganar gaskiya ita mahaifiyarta ce, ita ta haife ta, ta fi kowa santa da sanin zafinta. Ba ta so yadda Asma'u ta daɗe ba ta yi aure ba, ga kuma wahalhalun rayuwa da take fuskanta, tana mata fatan samun dacewa da gidan miji inda za ta samu kwanciyar hankali wanda zai yaye mata kuncin zaman gidan mahaifinta. Amma duk da haka ba za ta ja da hukuncin Allah ba, kamar yadda annabin ya sanar da mu komai za mu yi to mu nemi zaɓin Allah. To ita ma za ta gaya wa Allah bata san me Allah ya ɓoye game da auren Baffa da Asma'un ba. Da wannan shawarar ta watsar da maganar, amma ba wai ba ta ranta ba ne, ta dai kauda tunanin hakan ne a ranta, kada malam ko Hajiya su fahimci halin da take ciki, wanda ta tabbata in dai ta nuna ba ta son wannan haɗin, ko da malam da Hajiya sun kai yaya ne a san abin za su haƙura. Ita kuma ba za ta so hakan ta faru ba, domin babu abin da za ta ce da malam da Hajiya sai fatan su gama da duniya lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.